Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ko tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh ya tsere da fiye da dala miliyan 17 11 na Amurka? Kakakin shugaba Barrow ya musanta zargin. Shugaban Gambiyar Adama Barrow ya zanta da BBC a makwabciyar Senegal akan abubuwan da zai baiwa fifiko bayan ya koma ƙasar tasa. Gwamnatin Najeriya ta dukufa wajen ganin nan da ƙarshen shekara shinkafar da ake nomawa a ƙasar ta wadata jama'a. To sai dai wasu suna nuna shakku. A Gambia ana fama da rudu bayan an zargi tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh da tserewa da fiye da dala miliyan 11 na Amurka. Ba a tabbatar da zargin ba, kuma kakakin shugaba Adama Barrow ya musanta hakan a wani taron manema labarai. Har yanzu shugaba Baran yana makwabciyar Senegal yana neman tabbacin tsaron lahiyarsa kamin ya koma Gambiyar. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan ita ce dama ɗaya tilo da 'yan Gambiya suka samu ta yin shagulgulan sauyin shugabancin da aka yi cikin ruwan sanyi a ƙasar a cikin shekaru 50 da suka wuce. Barazanar ƙungiyar ECOWAS ta yin amfani da ƙarfin soja ta taimaka wajen kawar da shugaban da ya ƙi amincewa ya sha kaye. A ranar Asabar da dare ne tsohon shugaba Jammeh ya amince ya fice daga Gambia bayan shugabannin ƙasashen yankin sun shawo kansa cewa lokacin yin haka ya yi. Ya tashi ne zuwa Equatorial Guinea, amma ana nuna damuwa a game da yawan kuɗaɗen gwamnatin da ya yi awon gaba da su. Ficewarsa daga ƙasar da ta sosawa magoya bayansa da dama rai.
What he did is the best thing for the country, and we do thank him for that.
Abin da ya yi shine mafi a'ala ga ƙasar nan, kuma muna yi masa godiya saboda ya bar Gambia ba tare da an zubar da jini ba, kamar yadda ya hau mulki ba tare da an zubar da jini ba.
Yanzu dai jama'a sun koma gudanar da harkokinsu kamar a da, kuma kasuwa ta buɗewa masu sayar da irin waɗannan riguna. Da sun riƙa sayar da su mako guda da ya huce ne, to da mahukunta sun kama su. Mawaƙi Silky Chris shi ma ya sha da ƙyar bayan da shi da mutanensa sun yi waɗannan rubuce-rubuce da fenti a bango.
That was really, really, really unsafe.
Akwai haɗari matuƙa, kuma da an kama ni, da na shiga sahun mutanen da ake azabtarwa ko kashewa. Amma ba mu damu ba, abin da muke buƙata shine mu 'yantar da al'ummar Gambiya.
Har yanzu dai shugaba Adama Barrow yana Senegal. Ya ce zai koma Gambia ne idan hankali ya kwanta.
To sabon shugaban Gambiyar Adama Barrow ya zanta da wakiliyar BBC a birnin Dakar, Clarice Fortune, akan inda gwamnatinsa za ta dusa. Ta soma da tambayarsa makoma hukumar leƙen asirin Gambiyar wadda ake zargi da kashe-kashe ba bisa ƙa'ida ba.
We will have another name and they will not surface as they used to.
Za mu canza wa hukumar suna, kuma ma'aikatanta ba za su zalunci jama'a ba, saɓanin yadda suka saba yi. Za mu canza yanayin aikinsu. Hukumar za ta yi aikin leƙen asiri ne, wasu kuma za su aiwatar da sakamakon aikin nata. Fakat.
We estimate 45,000.
An kiyasta cewa 'yan gudun hijira 45,000 ne suka fice daga Gambia. Ko za su iya komawa gida?
We have started the process. One of my members is working on that.
Mun fara shirin mayar da su gida. Ɗaya daga cikin mukarrabai na na aiki akan wannan batu. Za mu taimaka wa jama'a su koma Banjul. Shirin ya yi nisa. Mun umarci kamfanonin sufuri da su fara kwashe jama'a domin mayar da su Banjul.
A lot of people obviously contributed to your election.
Jama'a da dama da suka hada da mata da kuma matasa sun taimaka maka wajen lashe zaɓe. Ko za su samu wakilci a gwamnatinka?
They will be represented.
Za a ware musu mukamai. Ƙawancenmu ya ƙunshi jam'iyyun siyasa takwas. Duka jam'iyyun za su samu gurbi a majalisar ministoci, kuma mambobin ƙawancen za su wakilci al'ummar Gambia baki ɗaya.
Za ku iya samun wasu bayanan akan Gambiyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Donald Trump ya ba da umarnin a janye Amurka daga yarjejeniyar cinikayya da ta haɗa ƙasashen yankin Pacific su 12. A ƙarƙashin gwamnatin Obama ne aka ƙulla yarjejeniyar, to amma ba a rattaba mata hannu ba. In ji Mr. Trump, tana yin illa ga ma'aikatan ƙasar da masana'antunta. Shugaban ya kuma soke tallafin da Amurka ke ba ƙungiyoyin ƙasashe masu zubar da ciki.
Wani janar ɗin Kamaru mai kula da tsara yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ya hallaka a haɗarin jirgin helikwafta. Janar Jacob Koji ya mutu ne tare da wasu sojojin uku lokacin da jirgin nasu ya faɗo a yankin Bogo na arewacin Kamarun. Shugaban hukumar lahiya ta duniya ta yi kira ga ƙasashe da su sa ido sosai akan duk wata annobar mura tsuntsaye kuma su kai rahoto idan mura ta shahi bil'adama. Margaret Chan ta ce tun watan Nuwamba an gano ƙwayar cutar a tsakankanin kaji da tsuntsaye a ƙasashe kusan 40 a Asiya da Turai. Ta ce hukumar lahiyar tana cikin shirin ko ta kwana sosai saboda yawan mutanen da ke fama da murar a ƙasar China. A Najeriya, shinkafa ta kasance abincin da miliyoyin jama'a ke ci a kowace rana. Shekaru 8 da suka wuce an fuskanci ƙarancin shinkafar sosai, ta yadda a yanzu hukumomin ƙasar suka ba noman shinkafar fifiko. To sai dai jama'a da yawa a Najeriya sun yi son wadda aka shigo da ita daga waje, to amma kuma kuɗin ta ya ninka. Kasuwa ba Ahmed da fasarar rahoton Ijoma Ndukwe.
Ta zama koriya shar, gonar shinkafa ce nan, ɗaya daga cikin muhimman abinci a Najeriya. Wannan ɗaya ce daga cikin manyan gonakin shinkafa a Najeriya. Ana noma tan 50,000 a nan a kowace shekara. Sai dai shinkafar da ake nomawa 'yar ƙalilan ce in aka kwatanta da yawan buƙatun al'ummar ƙasar. A shekaru 5 ɗin da suka wuce, an yi kiyasin cewa shinkafa tan miliyan 17 ne Najeriya ta shigo da ita daga waje. Harajin shigowa da shinkafar kuma ya kai kashi 60 cikin 100, abin da ya sa ma farashinta ya tashi. Wannan gonar wani babban ɗan kasuwa ne. Sai dai kuma akasarin gonakin shinkafa a Najeriya ƙanana ne. Ƙananan manoma na yawan ƙorafin rashin samun tallafi daga gwamnati.
Wajen sharar gona, muna da matsala ta rashin tarakta. Ba ma samun tarakta a wasu lokuta, saboda haka ina amfani ne da hannu.
Sai dai duk da damuwa da ƙananan manoma ke nunawa, ministan aikin gona na ƙasar ya ce an yi nisa sosai wajen ganin Najeriya ta wadata kanta da shinkafa.
Za mu sa shigo da shinkafa ya zama ba dole ba. Ga waɗanda za su kafe sai shinkafar waje, to su yi shirin biyan haraji da ya dace, wanda za mu ƙara yawansa, saboda ba za mu iya ci gaba da kashe dala miliyan 5 ba a kowace rana wajen shigo da shinkafa daga waje.
Masu sukar manufofin gwamnati ba kawai suna nuni ne ga rashin kashe kuɗi ga aikin gona ba, har ma da rashin kyakkyawan tanadi na sarrafa shinkafar tun daga gona har zuwa tukunya. Akasarin manoman shinkafa dai na tunani ne kan ko gwamnati za ta iya shawo kan kalubalen ɓangaren a wasu 'yan shekaru masu zuwa. Amma a halin yanzu babu alamar Najeriya za ta samu sauƙi game da wadata kanta da shinkafar da ake nomawa a ƙasar.
To a fagen wasanni za mu soma da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka wato AFCON ko CAN. A yanzu haka ana karawa guda biyu. Idan Senegal ta doke Algeria zai kasance sau uku kenan a jere babu wanda ya lashe ta. Kawo yanzu Senegal ɗin tana da ci ɗaya, Algeria ma tana da ɗaya. A wani ɓangaren kuma Zimbabwe tana fafatawa da Tunisia. A halin da ake ciki Zimbabwe na da ci ɗaya, Tunisiyar tana da huɗu. To a game da gasar ta AFCON, ma'abuta ƙwallon ƙafa a husace sun kai hari a gidan mai tsaron raga Togo Kosi a gasa bayan sun ɗora masa laifin kashin da Togon ta sha a hannun Morocco, wato ci 3-1. A yanzu 'yan sanda suna gadin gidan nasa. In ji kociyan Togon Claude Leroy, lamarin ya girgiza a gasan da sauran abokan wasansa. Hukumar ƙwallon ƙafa FA ta Ingila ta tuhumi manajan Arsenal da nuna rashin ɗa'a. Arsene Wenger ya ture wani jami'i bayan an kore shi daga fage jiya Lahadi yayin karawa Arsenal ɗin da Burnley. An ɗauki matakin ne saboda ya husata sosai bayan an ba Burnley penalty. Arsenal ce ta lashe wasan da ci 2-1. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Ashitu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.